Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin labarin wasannin damben gargajiya. Shirin da ke kawo muku al'amuran da suke faruwa tun da kan 'yan wasan dambe da masu gidajen dambe da kuma masu kallon damben. A wannan karan dai mun yi tattaki takanas ta Kano tun daga jihar Kano zuwa jihar Katsina domin tattaunawa da shugaban ƙasa na masu harkar damben Najeriya, wato Tambuwal ɗan Sokoto, dangane da wani al'amari da yake faruwa akan harkar dambe da kunno kai a wannan lokaci. Duk da cewa al'amarin ba bako ba ne, amma ya yi zafi a wannan karo, wato shine canza sheƙa da 'yan dambe kan yi tsakanin wannan gida daga zuwa wannan gida. Wato ko kaga ɗan dambe ya fita daga kudu ya tafi arewa, ko kuma daga arewa tafi kudu, ko kuma daga Gurmaɗa ya tafi kudu ko kuma arewa. Ciyaman Tambuwal ɗin Sokoto, muna muka barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, ɗan jarida.
To ciyaman, kaji mun koro bayani dangane da wannan al'amura da suke faruwa. Duba da cewa yanzu dai wutar da take ɗaukar ɗumi shine al'amarin da ya faru a jiya a jihar Kano, inda Dogon Shamsu ɗan Zaki, sabon ba'ade tsohon bakude, wanda lokacin yana kudu yake amsa Dogon Aleka, bayan zuwa ya gaida mai gidansa, wanda tun a tattaunawa da muka da shi ya ce ba zai iya damba da shi ba, wato Shagon Mada. Sai ɗaya daga cikin 'yan damben da suka ɗauki abin da zafi, wato bakwai gaba bakwai baya bakwai, sai ya zo ya shammace shi, ya ɗirka masa naushi a gefen kumatu. Amma kuma duk da haka dai wannan lamari kaga ba akan Dogon Aleka farau ba, ya faru akan Silan Gurmaɗa, ya bar kudu yana Silan Kuda da Gurmaɗa ya zama Silan Gurmaɗa. Ya faru akan Zazu, yana autan inda ya koma Shagon Ɗan Bata ya saka a kudu, da dai sauran al'amuran da suke faruwa. Ciyaman, waɗannan al'amuran da suka faru shine suka sa muka yi tattaki tun daga jihar Kano domin zuwa tattauna da kai dangane da wannan al'amari. Me za ka faɗa dangane da wannan abubuwa?
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan al'amari na gan shi, na ji shi, kuma na samu labari. Kuma na yi magana da various mutane waɗanda na ganin abin a affecting. Sannan wallahi mutane da dama sun kira ni on different opinion nasu akan me ke faruwa. To wannan ni a ganina, wannan abin da ke faruwa ci gaba ne.
Daidai ne kenan.
Daidai ne ga harkar dambe ta gargajiya. Kuma ga wani opinion na wasu mutane ba daidai ba ne, amma ni hujjata ta daidai ne shine, na ɗaya kamata mu tambayi kanmu, menene dalilin wannan canjin sheka? Me ke kawo ɗan damben kudu shi bar kudu shi koma arewa? Me ke kawo ɗan damben arewa shi baro shi koma Gurmaɗa?
To ciyaman, tun da haka ne abin ya faru, mu ɗauki kamar guda uku daga ciki waɗanda dukkaninsu sun fita kuma sun je sun yi shahara, sun yi shura a inda suka koma. Mu fara da Zazu wanda ake kiransa Shagon Bai ta saka lokacin yana autan inda. Me za ka faɗa dangane da fitarsa daga arewa koma kudu?
To ni na yi magana da Zazu nan da ya zo Katsina. Don lokacin da yana wannan dambe a arewa ni ban san shi ba. Amma bayan ya zo nan na zauna da shi, na tambaye ni, to kai menene dalilin ka na barin arewa ka koma kudu? Ya ce na ɗai, sadda sun ka taso dambe contemporaries ɗin su Ramadan da sauransu a Abuja, ya yi faɗa da shi da wani ɗan arewa abokin shi. After shi wannan faɗa ma shi a sanadiyar sai da an ka shi gidan yari. Ya ce kuma na biyu, yana ƙoƙari, shi mai dambe ne, amma duk wanda ya wahala ya dambe ya to sai arewa ba su taimakon shi. Sai su zaɓi particular waɗanda suka so suna ba su abu ba a bashi. So waɗannan suna ya constituting abin da ya sa ya bari, ya ga ba a so ne, bari ya canza sheƙa, yana yawa idan shi sheƙa zai samu wani canji. Which if you go by what he said, dama magana farko lokacin da Sule Kudawa zai koma Gurmaɗa, wallahi tallahi ni ban sani ba. Ni na yi promoting Sule, na yi duk abin da nika, duk wani babban ɗan dambe da ya to daga Gurmaɗa ko arewa zai yi ƙoƙari Sule ya dambe da shi. Don a lokacin Sule ya buge Bahagon 'Yan Sanda, Sule ya buge Ɗan Aliyu, ya buge Mustapha, ya buge Autan Mamman. Ya zo nan cikin Gurmaɗa ya yi dambe da Audun Tunga, ya yi dambe da Mai Bulala, babu wani babban wanda ya to Katsina duk da Dogon Kyallu sai da na haɗa Sule su yi
Na ga har mai gidan nashi ba Garkocin da sun yi.
Har da Garkoncin da masu ya yi dambe. To Amma daga baya sai ni ji labarin Sule zai kora Gurmaɗa. Na ce mishi, menene hujjarka ko dalilinka na koma Gurmaɗa? Ya ce to dalili ne na ɗaya shine ana sa shi yana dambe, kudawan da shi kawa dambe waɗanda ya kamata su taimake shi ba su godewa, dare da rana zagin shi suke, duk ƙoƙarin da suka yi ba su godewa, ganin suka yi ba daidai yake ba. Saboda wannan jidalin da irin tsangwamar da rashin taimaka mishi shine sa ya samu likita da a Gurmaɗa wanda yana taimako ne, yana ba shi shawara, ya zo ya zauna da shi, ya yi sun kai magana, ya ce ya dawo Gurmaɗa. Kuma in ka lura, canza shekar da ya yi daga kudu ya koma Gurmaɗa, ni ga gani na ya ci gaba. Da yanzu in ka dibi irin yadda Sule ka sa kaya da irin natsuwar da ya samu da irin taimakon da ya ka samu ga su Gurmaɗan, za ka ga is tremendous.
Eh, gaskiya wannan haka yake cewa duba da kaga musamman waɗannan biyu da kai magana akan su da shi kan shi Zazu. Yanzu Zazu ku kanku ƙungiyoyi kuɗin da kuke bashi ku kira shi lokacin yana arewa bai kai wannan darajar ku bashi ba. Sannan kuma ga Sulan Gurmaɗan shi ma duka dai ci gaba ne akan harkar wasansu da kuma rayuwarsu.
To ka gani kenan.
Na'am.
To na babban matsalar ta farko da za mu fara identifying ita ce ta shugabannin ƙungiyoyi.
A mu kalli Dogon Aleka tukuna.
To shi kuma na Dogon Aleka, na bi hanya na yi gano babban matsalar da ta faru ga Dogon Aleka shine idan ɗan dambe yana ƙoƙari, duk abin da Dogon Aleka yi, kudu na yi shi. Sai ce to ko yayi ba su godewa. Ya taka dambe, yana dambe, ana mai fata Allah ya sa a buge shi. Ana mai kaza, ana mai kaza, ana mai kaza. Ya kamata mutane su gane waɗanga yaran da hankalin da kuka son su yi su ba su da shi. Abubuwan da a bisa kan yaran nan ya yawa. Abubuwan da suke yi da kuma aka yi musu saboda harkar damben ga ya kamata a dibe su. Lokacin da ya hasala ya shiga media ya yi wannan maganganu, bai kamata a mai da mai martani sadda ya su ba. To ya kamata a ce sadda ya yi waɗannan maganganu, su manyan uwayen na kudu da na Kano da na Najeriya su ba shi consideration. Tunda dole duk cikinsu akwai wanda ya ji magana ce.
To da kai wannan magana sai ka tuna min da wata sanarwa da aka ce kudawan Najeriya ma gaba ɗaya suka fitar da na ɗaukar na dakatar da shi da kan shi Dogon Aleka daga damba a ɓangaren kudu dindindin.
Ina ga wannan. To kaga sadda aka yi wannan sanarwar yana tsaye, sannan na ni gashi ko ya anshi microphone ya ce to yayi. So kuma ya kamata ku mutane masu supporting kudu din da supporters ɗin arewa da supporters ɗin Gurmaɗa, kuna shiga hurumi da yawa wanda ba naku. In the sense that if you go back lokacin su Shagon Mada, su Mamman Ɗan Sayin na su Horo suwa, ai su ma suna da mai gida. Kuma akwai supporters a kudu, akwai supporters a arewa, akwai supporters a Gurmaɗa, amma babu wannan intervention da yawa kamar yadda kuke. Idan kana son ɗan dambe ya kai yanzu kowa son shi kai a ce shi babba. Yanzu har ya kai supporters na ce muna mu masu gidajen dambe mu ba mu da hurumin da za mu magana da ɗan dambe na jinga sai mun koma mu yi magana da su. Ina hurumin su yake nan?
Ba su da wannan damar.
Ba su da wannan dama. Mu dai mu adda gidan dambe. Mu ne directors na gidan dambe. Mu ne uwayen 'yan dambe, mu ka managing dambe, sannan mu adda relationship da ɗan dambe. Yanzu ɗan dambe na Lagos, sadda zan je in zauna in yi magana da shi, in tura mai kuɗi, mu zo nan in yi jinga da shi, in ba shi kuɗi, shi zo nan ya zauna inda nake dambe, kai ɗan kallo baka sani ba. Iyakar ka sai in ka gane wuri na, baka san yadda an kai ni kawo shi nan ba, kai ba kai ka kawo mini shi ba, kuma abina ni bashi ni ce taho, kuma ni na zaɓo shi ne don ina ganin ya cancanta, kuma ina ganin idan ya tona ya dambe gidana zai ɗaukaka. To ka dawo ka yi hijacking, ka ce naka na, ni ban so ne, kai ka so ne. To kaga wannan ba daidai ba ne. Idan kana son ɗan dambe, it should be off the pitch. In za ka Sule Zurmi ni abba yi ma Horo ba, Shagon Mada ni Mada abba yi mai ba. Mina na abba ai ba wanga Mamman Ɗan Sai ni ina cikin waɗanda ka taimaka mai sai na dani ai ni Tambuwal ne. To kuma Tambuwal mu a tushen arewa, kuma saboda son arewa da son damben da nika yi shi yasa yanzu ni zo ni kaɗa kaina cikin hannun zama haka. Duk wani irin Aminu Tambuwal, Malamin Lumo, Su Ɗan Shago duk mun taimake su, kuma muna ba da kuɗin mu, muna zuwa mai ɗan musu magani. Amma babu ruwan mu, mu ba mu taɓa hana ɗan dambe ya dambe ba. In yadda ya kamata dambe shi koma, wannan adawar da ka sani tsakanin ɗan dambe da ɗan dambe, tsakanin ɗan kallo da ɗan kallo, ita ya kamata a yi. To yanzu za ka ga wai ɗan dambe ya naɗe hannu yana so ya dambe, wai wani na canza ne sama, wai shi kire shi ya ce kashi dambe. A wannan ba taimaka ma dambe kuke ba. Akwai wanda bai arewa, akwai wanda bai Gurmaɗa, ko shi arziki ya kaso, namijin duniya ya kaso. So yana da kyau mutane su gane duk abin da kaka gani da son da kaka wa ɗan dambe, bai kamata kana interfering. Mu ba ku ba mu ko ɗari, kuma condemning ɗin mu ɗaya kuke yi, duk abin da muka yi ba ku godewa. Kuma ku ba ku iya kiran 'yan dambe ku haɗa dambe, mu mutum mai kallo.
To ciyaman, ka yi batu da zazzaga da fashin baki akan masu kallon dambe. Akwai wata kuma al'ada da take tsakankanin 'yan dambe wanda a lokaci sai ma ka kai kanka abin ya faru akan ka, ka sa gasa wadda ƙarshe yaran su kansu masu gasar su suka tarwatsa ta, ba kai ka tarwatsa gasar ba.
Yanzu ji wannan- ji wannan lalacewa.
Sai wani ce wannan baya dambe da wani, wannan baya dambe da wani.
Ni sani na a da, sadda aka damben da, idan duk da namiji ɗan damben arewa adda yarinya, ɗan damben kudu wallahi bai son ta. Ɗan damben Gurmaɗa wallahi bai son ta. Amma yanzu jibi lalacewa, sai ka iske yarinya guda tana tare da bakude, tana tare da ba'are, tana tare da Gurmaɗa, kuma duk at the same time. Sannan wai ku 'yan dambe don kore na mutane, don kun lalata sana'a ku, don ba ku san darajar sana'a ku ba. Ai kowa ya san Horo da Shagon Mada. 'Yan gari guda ne, duk Hunto suke. Amma duk inda Horo zai shina sai ya kire Shagon Mada. Duk inda Shagon Mada ka dambe sai ya kire Horo. Ga sanin gidan ɗan kadan nan, ga mai kasa nan. Su tahi su yi dambe jina-jina, a samu arziki, a ji daɗi, kuma su tashi su koma. Wanda don ka wace irin abu ta a kulla. Yanzu wai Garkuwan Cindo wai da Bahagon 'Yan Sanda, ba don da ni karyata su ba, wai sun bar dambe. Wai Rabe Bahagon Ebola, wai na ji shi shekaran jiya, wai bai dambe da Autan Mamman, wai Autan Mamman bai sake dambe da Rabe. To in Rabe da Autan Mamman, ina dambe yake wanda ya kamata a ga shawa kamar wannan?
Na ji, ciyaman.
Yanzu Autan Mamman wai ya bar dambe da Garkuwan Cindo. To saboda ni Ɗan Sanyin da ya yi mu mutum kisa 30 gabana, kuma ya dambe da shi. Kuma ka ce sunan ka Autan Mamman. Mamman Ɗan Sanyin na shine uba, shine general, shine ambassador na dambe a arewa. Har duniya ta naɗe suna ne haka. Don haka kai ba dan dambe bai cewa bai dambe da wani. Ina wani mutunci da a gare ku tunda ba ku da wata ƙarya baya ga sana'a?
To ai na ji ciyaman Ɗan Liti yana cewa idan ka ji ɗan dambe ya ce ba zai ɗan dambe da ɗan dambe ba, wai tsoro ne.
A wallahi ni ma na yarda da tsoro ne, kuma ƴan kallo ne na lalata. Ina ruwanka? Ina ruwan ɗan kallo da kan wani shi dambe da wani?
To tsoron-
Yanzu bari in baka misali. Yanzu Zazu ya tashi, duk mai gidan dambe Najeriya yana son Zazu. Saboda yana da lokaci. Idan ya to gidanka mutane za su ji daɗi, kuma abin da ya kamata ya ma zai maka. Wallahi tallahi ko da an ka haɗa Zazu dambe da wannan, ni ina get. Amma bayan sun zo sun yi dambe don jin daɗin mutane, koma an kai an ka ce ma ɗan dambe wai mu masu gidan dambe wai ni mai magani a buge shi. So yanzu wannan ci gaba ne? In yi ma ɗan dambe ma, ni wallahi ban wa ɗan dambe magani. Ni kowa san ni, kowa san no philosophy da no marketing strategy. Ni na son kowa ka haɗuwa shi faɗi. Don idan ɗan dambe ya haɗu shi ya ɗaukaka gidanmu, gobe za a dawo. Kuma idan an buge shi zai hasala ya tsaya ya rama. So in baka isa ba kana hitowa, ya za ka ɗauka blame ka azama wani bayan kai kana buge wani? Da nasara da rashin nasara daga Allah suke. So ku shugabannin ga da kuka burin shugabanni ne, ku kuna ɗaya daga cikin wanda za ku lalata darajar dambe. Sannan ɗan dambe ya canza sheƙa zuwa wani ɗan dambe, shi kuma abu ne na ci gaba, domin shi ba da courage ga kai ɗan dambe ka gano abin da kawai za ka yi ka samu ɗaukaka was ka zan namiji. Yanzu shekaran jiya ina kallo group guda daga arewa sun zo sun ba ɗan dambe Dogon Aleka kuɗi da masu kallon dambe da makaɗa da supporters da komi, sun yi choosing, sun kashe over 200,000. To group shi kuma ya zo from the same arewa in Pleasance, shi ma ya kashe over 3 to 400,000.
So at least there is an achievement. Yanzu wanga group ya ba Ɗan Liti kuɗi, wanga group ya ba Ɗan Liti kuɗi. Waɗannan kuɗin da Ɗan Liti ya samu sun isa shi ce wani.
Na ji ma ya ce wata baiwar Allah zai taimakawa, tana shan ta aure wata bazawara, ya ce ya ba ta kuɗin da sai ka
To ka gani, ya ba wata bazawara kuɗin ta sai katiwa. Da bai canza su ba, relying ya yi ga cewa sai ya ƙara dambe a ji 5,000, 10,000 ya tara mata. To sai ga su ya same su. Sannan in ma bai bata ba, yana son kiran ɗan dambe guda da waɗannan kuɗin, sai shi kira ɗan dambe. Kaga shi mai waƙa ya ji daɗi, kaga maroƙi ya ji daɗi, mai YouTube ya ji daɗi, kai babban maɗe ka ji daɗi. So kaga wannan shi.